Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Haruna Akarada daga tashar Hausa Bakwai TV. In ba ku manta ba dai, a Najeriya yanzu ana abin da yake tada ƙura da kuma maganganun da ke tashi yanzu shine abin da ya shafi wato ba da hayar airport na Kano da na birnin tarayya Abuja ne ko?
Abuja, eh.
Da na birnin tarayya Abuja. Inda yanzu haka dai 'yan Najeriya ke ta tofa albarkacin bakin su dangane da wannan abin da ya shafi wannan airport, wanda wasu ke ganin cewa waccan gwamnati ta sauka ta tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ta yi gaggawar wato cefanar da wannan abu cikin kwana 4 zuwa 5. To shi ne suke ganin cewa akwai rina a kaba, bai kamata a ce akwai lauje cikin naɗi.
Akwai lauje cikin naɗi.
Bai kamata a ce irin wannan ta kasance a dab da saukar wata gwamnati ba. To wannan ne a hawan wannan sabon gwamnati, a 'yan majalisa wanda suka hau a musamman na jihar Kano na jam'iyyar NPP, wato Honorable Kawu Sumaila, wanda shi ne ya magangana ya fito da ƙuduri kan wancan wato cefanar da airport da aka yi, da kuma distinguished Senator Rufai Sani Hanga, wanda shi ma ɗaya daga cikin wanda suka goya wannan ƙuduri baya a wannan lokaci a wannan majalisa. A yau muna tare da ɗaya daga cikin 'yan jarida a nan jihar Kano kuma mai sharhin al'amuran yau da kullum, wanda za mu ji ta bakinsa dangane da cefanar da wannan airport da kuma me yake gani game da wannan wato 'yan majalisa suka tada wannan magana, ganin cewar bai kamata a ƙyale wannan airport ta tafi a haka ba, ganin cewa kamar akwai lauje cikin naɗi wajen cefanar da wajen airport. Barka da warhaka.
So barka da Malam Haruna.
To, a suna?
Sunana Ibrahim Sani Gama.
To, Malam Ibrahim Sani Gama, kana wani gidan rediyo ne?
Ina nan Rediyo Najeriya Pyramid.
A nan birnin Kanon Dabo kenan.
A nan Birnin Jan Kano ba.
To ga shi dai kaji abubuwan da ake ta tattauna akai, musamman abin da shafi wannan airport ta Kano. Ya ka kalli wani ƙuduri na 'yan majalisar nan, musamman wannan sanatoci da suka kawo wannan ƙuduri cewa lalle ma wannan ciniki a dakatar da shi, a wato ungulu ta koma gidanta na tsamiya?
So Malam Haruna, a har kullum shi irin wannan shine dama ci gaban da ya kamata su jagorori waɗanda al'umma suka zaɓa suka tura su majalisa domin su wakilce su. Irin waɗannan abubuwan ya kamata su dinga yi domin su ga sun yi ƙoƙari wajen a karɓo wa al'umma haƙoƙinsu da kuma tallafa musu. Idan muka yi duba da ƙasashen duniya, za ka ga a ƙasashe da aka ci gaba, duk irin waɗannan gurare na gwamnati ba a garaje wajen sai da su ko kuma ba da su haya. Sakamakon gwamnati ta samar da su ne domin me? Domin al'umma da kuma baƙi da suke shigowa, wanda kuma ta wannan harka ta filin jirgi da sauran wasu ɓangarori na gwamnati, idan gwamnati tana so akwai hanyoyin da za ta bi, kasancewa ita gwamnati uwar kowa ce, akwai hanyoyin da za ta bi wajen ganin an dinga ana samun kuɗaɗen shiga.
Ba ka ganin cewa wani abin da su tsohuwar gwamnati ce kamar wani riba masu siyan nan za su bata kuma al'umma za su amfana, ko kuma ganin babu wani amfani, kawai dai a wannan gwamnati ta sauka ta so ta jiƙa wannan sabuwar gwamnati aiki ne?
So gaskiya Malam Haruna, wannan tsari ni a nawa hangen da nake gani gaskiya bai kamata a ce an ba da hayar filin jirgi ba. Kasancewar in ka duba jihar Kano, jiha ce ta cibiyar kasuwanci, kuma al'umma da dama da suke shigo, akwai al'umma da dama da suke shigowa daga jihohi daban-daban, musamman na kusa-kusa irin Jigawa, Katsina, a Bauchi. Wasu wani lokacin in ba su samu damar tashi a jihar su ba, sukan shigowa wannan jiha.
Wato kamar wannan airport ɗin ta zama uwa kenan.
domin su tafi. Yawwa, ita uwa ce ba da mama. Idan ka duba tana da ɗimbin tarihi da tsawon shekaru da ya kamata a ce ba bai kamata a ce an zo an taɓa ta ba ko an ba da hayar ta.
To menene dalilin cefanar da wannan airport, gashi an kusa sauka lokaci?
So wannan ba mu san dalili ba, amma dai a alal haƙiƙa abin dubawa a nan bai kamata a ce an ba da hayar ta ba ko an siyar da ita, saboda abu ne da al'umma suke amfana kuma suke a cin moriyarsa. Bai kamata ba a ce an ba da hayar ta ko kuma an cefanar da ita. Wannan dai shine.
Kana ganin cewar ita wannan airport a bata hannun gwamnatin tarayya kuma a inganta ta kenan a ra'ayinka kenan?
So wannan dai shine dai mafita. In dai ana neman ci gaba, to ya kamata gwamnati ta tsaya ta kalli abun, kasancewar tana da hangen nesa kuma tana da masu sanya idanu a harkar ilimi daban-daban. Ya kamata ta yi dogon nazari akan wannan tsari, idan da yadda za a yi a karɓo a dakatar da wannan ba da hayar, a zo a gyara ta, a inganta ta, a samar mata da kayayyaki na zamani yadda Za mu yi gogayya da ƙasashen ƙetare.
Shi ma a wanda yake dafa masa a wannan ƙudurin, Distinguished Senator Rufai Sani Hanga, ya yi maganganu da dama dangane da wannan airport, kuma ya ce abin da suke ƙoƙari ma airport ɗin a dawa inganta ta, ta zama mai ingantacciya sosai, sakamakon ita ce tafi kowace daɗewa a nahiyar Afirka baki ɗaya. Kuma ya kake kallon irin wannan abubuwan da shi wannan sanata ya na ƙoƙarin dafawa shi a Honorable Kawu Sumaila baya a wannan yunƙuri nasu na ganin cewar a airport dole su dawo cikin 'yancinta?
Eh, wannan babban lamari ne. Kamata ya 'yan majalisa da suke majalisar wakilai da ta 'yan majalisar dattawa su haɗa kai guri guda, waɗanda suke wakiltar wannan jiha a majalisa, a kawo hanyoyin da za a inganta wannan filin jirgi domin me a samar da kayayyaki waɗanda na zamani ne, ta yadda saboda wannan jihar, wannan filin jirgi cibiya ce ga wannan filin jirgi ne wanda yake da ɗimbin tarihi da kuma daɗewa, waɗanda sau da yawa waɗanda su suka yi ƙoƙari suka samar da wannan filin jirgi ba ƙaramar taka rawar gani suka yi ba, ba kuma ƙaramar wahala suka sha ba wajen samar da wannan filin jirgi.
wato cibiyar kasuwanci ne wanda
Duk dai sun yi ne domin jiha ta ci gaba, sannan kuma al'ummar jihar su ci gaba su amfana, wanda kuma gashi har yanzu ana ta amfana, duk da dai cewa an kai shekaru da dama ana gudanar da harkoki a cikin wannan filin jirgi. Amma wannan tsarin shine a shawarce dai shine 'yan majalisar wakilai da sauran 'yan majalisar dattawa su haɗa kai guri guda.
Wato kana goyon bayan a haɗa kai domin a dawo da wannan airport ta dawo ta zama
Yawwa, su haɗa kai guri guda domin ganin yawwa, domin ganin an dakatar da wannan tsari, sannan an inganta ta, ta zama ta zamani, an samar da kayayyaki na zamani yadda za a ciyar da jihar gaba, ba ma jiha ba, har ita ƙasan ma gaba.
airport ɗin Gaba ɗaya.
Eh.
To masu kallo, kun ji ra'ayin wato a dakta kenan, wanda yake ɗaya daga cikin 'yan jarida a jihar Kano, da kuma ra'ayinsa dangane da abin da ya shafi wannan airport da kuma yadda wani 'yan majalisar dattawa suka yi yunƙuri, musamman na jihar Kano, suka ga cewa lalle ya kamata wannan airport, wato a cinikin an ce ungulu ta koma gidanta na tsamiya, a fasa wannan ciniki domin a inganta airport.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Abin da suke buƙata kenan.
Gaskiya ne.
A wannan shiri wanda kuka kalla na ra'ayin mutane 'yan Najeriya, musamman mutanen jihar Kano, dangane da cefanar da airport ɗin da aka yi ta Kano, cewa sun ce da sake. A sallama da masu kallo.
So jama'a, assalamu alaikum. Allah Ubangiji ya sa shawarwarin da muka bayar a yi amfani da su. Kasancewar ita mu an nemi shawara ce ko kuma da ra'ayi da aka nema namu.
Shawara.
Wannan dai shine a taƙaice, taƙaicen taƙaicewa dai irin dai nawa hangen nesan da nake gani. Eh.
To masu kallo, a duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muka kawo muku dangane da ra'ayin mutane a wannan gari na Kano. A madadin ni Haruna Akarada daga tasha Hausa Bakwai, sai in ce a ci gaba da kallon tasha Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.